صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، masu girma manyan shehunai, masu girma manyan malamai, masu girma alaramomi na Alƙur'ani mai girma, masu girma sha'irai, zakirai, baƙinmu maza da mata na nesa da kusa, da 'yan uwana almajirai, ina miƙa mana gaisuwar addinin Musulunci mai farkonta aminci, tsakiyarta rahama, ƙasanta albarka. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, tahiyatu ahlil janna fil janna. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda cikin falalashi da rahamashi ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka a cikin wannan gari mai tarin albarka, garin Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade, garin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wannan rana mai albarka, da kuma wannan dare mai tarin albarka a wannan babbar jami'a ta Alƙur'ani mai girma mai albarka, cikin haɗuwa mai albarka, haɗuwar maulidi na annabin mu, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an saba duk shekara akan haɗu a aiwatar da shi. A bana ma Allah ya kaddara an sake zaman, yana gudana ƙarƙashin jagorancin 'yan uwa masu girma a masu wannan makaranta, daga dattijai da malamai da ɗalibai da kwamiti da dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Alal haƙiƙa 'yan uwa, gurin maulidi kamar yadda muka sani guri ne wanda yake tattare da wasu irin alkhairai masu yawa. Sannan gurin maulidi wuri ne wanda yake koyar da zurfafan ilimi masu dama. Sannan gurin maulidi wuri ne wanda yake karantar da tsantsar soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma gurin maulidi wata jami'a ce wanda idan ka zo za ka samu karatuttuka masu yawa masu zurfi. Saɓanin ƙila inda ba maulidi ba, wani karatun da za ka ji shi a gurin maulidi, to sai ka daɗe ko a karatu ko a makaranta, karatunka bai kai inda za ka ji wannan karatun da za ka ji shi a gurin maulidi ba. Wannan duka yana daga cikin albarka ta gurin maulidi, natija ta gurin maulidi. Sannan kuma babban abin da ake buƙata a wurin maulidi shine ya zama an yi zaman da kai. In ka samu ka halarta, ka zauna aka yi zaman da kai, to ka gode wa Allah. Wannan zaman ita ce uwar kuɗin. Sauran duk abin da zai biyu baya ɗauke shi a matsayin ribar ƙafa. Amma wannan zaman da kai, ko ka ce wani abu ko baka ce ba, in dai ka halarci gurin, to ka gode wa Allah ta'ala. Allah ya maka falala mai girma, ya maka wata rahama mai girma a ce ka halarci gurin maulidi kana zaune an yi zaman da kai. Domin gurin an jingina shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce guri ne na maulidi. Shi ya saka ma shi ma'anar maulidin, kamar yadda mafi yawa muke kiransa da sunaye guda biyu, wasu su ce mauludu, wasu ce maulidu. To a kowanne ka ɗauka ma'anar da duka ɗaya ce, duk da cewa zai ba da harshen damo. In ka kira shi a maulidu, to sai ka idafarsa ga annabi kafin ya baka yadda za ka fahimci abin. Shi yasa sai zama in ka ce maulidu, to zai zama maulidin nabi. Yasa sai ake cewa maulidi, ma'ana maulidun nabi Sallallahu alaihi wasallam, haifuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka idan ka kira shi da maulud, to yana nufin ɗungurungun shi annabin da aka haifa, magana akan shi annabin da aka haifa, shi yasa sai wasu kira da maulud. Kamar yadda Alkur'ani mai girma yake cewa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ma'ana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko haifuwar shi annabin sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shi annabin da aka haifa. To sai aka kira gurin da cewa guri ne na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan ashe wuri ne wanda jama'a suka taru gaba ɗaya don su nuna farin cikinsu da jin daɗinsu da murnarsu na samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma duk lokacin da ka nuna farin cikinka da samuwar Annabi, da shi kuma Allah yakan yi farin ciki da kai, saboda ka yi farin ciki da samuwar wanda ya fi so a cikin halittu gaba ɗaya. Allah ta'ala a halitta bai taɓa yin irin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Duk halitta kaf babu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kansa yake cewa wa ana akramu waladi Adama ala rabbi wala fakara. Annabi ya ce ni ne mafi karamcin 'ya'yan Adamu gaba ɗayansu. Duk 'ya'yan Adamu ba wani mai karamci kamar ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu kamar shi. A wata ruwayar manzon Allah ya ce wa ana akramul awwalina wal akhirin, ni ne mafi karamcin tun daga farkon halittu har ƙarshe. Can ya ce akramu waladi Adam, nan sai ya ce akramul awwalina wal akhirin. A nan dukkan kalku kaunu gaba ɗaya ta shiga ciki, kowace irin halitta ce. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine akram na wannan halittar gaba ɗaya. A bani Adam babu akram kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sauran halittu ma babu akram kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi ya saka daga irin karrama manzon Allah da Allah ya yi, idan in ka duba duk annabawa da Allah ta'ala ya aiko, kowanne ba annabi sai ka ga Allah ya tsaida wato da'awar shi iya mutanensa kaɗai, iya mutanensa kaɗai zai kira, ba zai tsallaka cikin wasu jama'a ba. Ma'ana idan aka ce a Annabi Hudu, to iya Adawa kaɗai zai isar wa manzanci, ba zai ɗau manzancin sai kai cikin Samudawa ba. Haka idan aka ce Annabi Salihu, da'awarsa ta annabta za ta tsaya ne kaɗai a kan wato Samudawa kaɗai, ba zai tsallaka cikin Adawa ba. Shi ya saka ma Allah ya ce wa ila Adin akahum Huda. Adawa mun aika musu ɗan uwansu Annabi Hudu ne kaɗai. Haka wa ila Samuda akahum Salihan, Samudawa muka ba su ɗan uwansu Annabi Salihu, da awarsa Samudawa kaɗai. Wa ila Madiyana akahum Shu'aiban, su kuma Madiyana sai muka tura musu ɗan uwansu Annabi Shu'aibu. Haka bani Isra'il sai aka ba su Annabi Musa, haka aka ba su Annabi Isa, haka Annabi Ibrahim iya mutanensa kaɗai, haka annabawa duka kowanne iya jama'a shi kaɗai. Amma idan aka zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi nashi wato muɗulaƙi ne, nasu ne muƙayyadi, amma shi nashi muɗulaƙi ne. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba illa kafatan linnasi, sai dan ka zanto ga dukkan mutane gaba ɗaya, bashiran ka zanto mai bishara, wa naziran ka zama mai gargaɗi, walakinna aksaran nasi la ya'lamun, duk da cewa mafi yawan mutane ba su gane hakan ba. Sai wani gun Allah ya ce shelanta wa duniya ta ji, kai ba manzan Makka ne ko Madina kaɗai ba, a'a, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ka ce musu ya ku mutane, ni manzan Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya kaf, duk duniya annabi manzanta ne. Malamai suka ce Idan in ka cire Allah, to sauran in dai Allah zai zama mahaliccin halittu, in dai Allah zai zama shi ya halicci halittar, to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzanta ne. In dai kana cikin kalkun da Khaliku ya halitta, ka yadda Allah ne ya halicce ka, to kowace irin halitta ce, to Annabi Muhammadu kuma manzanta ne. Shi ya saka Allah ta'ala ya ce tabarakal lazi nazzala al-furqana ala abdihi, sai ce li yakuna lil alamin nazira. Tabarakal lazi nazzala al-furqan ala abdihi li yakuna lil alamin nazira. To idan in an saukar da Alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama nazir ne ga alam gaba ɗaya, to wan shi ya saka a cikin Fatiha kuma kaga sai Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin alam gaba ɗaya. To haka tabarakal lazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, shi ko manzon Allah sai zama manzo ne na alam gaba ɗaya. Ubangiji Allah shine rabbul alamin, manzon Allah kuma shine rasulul alam, ursila ila alam kafa, an aiko shi ne ga alam gaba ɗaya. Shi ya saka ma a wata riwayar wannan alam ɗin sai suke yanka shi, maimakon alif ja sai a sa alif baki. Malamai suka ce in aka yanka ko da alif jan ka bar shi dole sai ka ja wannan jan da kai a ɗin nan. Sai wasu malamai suka ce yana nuna daga nan har sama ta ɗaya har ka dangane da sama ta bakwai shine a. Sai suka ce lamina shine yake ɗaukan daga nan ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa da ƙasa ta bakwai. Kenan shi manzon Allah yadda Allah shine ya halicci a daga sama har zuwa sama ta bakwai, ya halicci lamina daga ƙasa har zuwa ƙasa ta bakwai har ta hata sara, to haka manzon Allah kuma an aiko shi ne zuwa ga a har zuwa sama ta bakwai, lamina kuma har zuwa ƙasa da ƙasa ta bakwai, manzon Allah dukkan manzanta ne. Shi ya saka hatta aljanu Annabi sallallahu alaihi wasallam annabinsu ne, manzansu ne, an aika shi zuwa ga su aljanun. Shi yasa sauke sura guda sukutum, suratul jinni, qul hiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban. A wani gun yake cewa wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Kaga nan ya ce qul hiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, annahu istama'a nafarun min aljinni. Can kuma wa iz sarafna ilayka nafaran, kaga a wa iz sarafna ilayka nafaran sai kashi da fata saboda ana zama fu'ulun bihi ne. Can kuma sai ya ce quluhi ilayya annahu istama'a, kaga istama'a fi'ili ne madi, sai ce nafarun shine fa'ilin wannan ismin, wannan fi'ilin, sai zama istama nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban. Kenan hatta aljanu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon su ne, an aike shi zuwa gare su. To kaga kenan wannan duka yana nuna mana irin karamcin da Allah ta'ala ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na gangame aikensa gaba ɗaya, duk kaunu gaba ɗaya Annabi manzanta ne. Shi ya saka shi da kanshi yake cewa na san dutsen da a cikin Makka idan na zo wucewa ta gurin sai ya ce min assalamu alaika ya Rasulallah. Dutse ne in manzon Allah ya zo wucewa sai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Shine Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu yake cewa jimadatu hazal kaun tadri Muhammadan, sandararin abubuwan da ba sa motsi sai an motsa su ma sun san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To haka yan uwa, Allah ya girmama manzon Allah, ya girma, ya nuna irin karamcin da ya yi mar. Haka duk annabawa, duk manzanni, duka saƙon da suka kawo Allah bai ce ya cika ba sai da ya aiko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai nuna yanzu ne saƙon ya cika. Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ne addini ya cika, na cika muku addinin ku a yau, akmaltu lakum dinakum.
Wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dinan, na yardar muku da addinin musulunci shine addini. Wannan bai zo ba sai da Allah ya koda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan dan ya nuna girman annabi, annaba da suka shuɗe alaihi wassalatu wassalam, Allah ta'ala sai haɗa annaba biyu a zamani ɗaya, sai haɗa annabawa uku ma a zamani ɗaya, a gida ɗaya, a gari ɗaya. Yanzu kaga kamar in muka duba Annabi Ibrahim, an haɗa shi da Annabi Lut, haka akwai ɗan shi Annabi Ismail, haka akwai ɗansa Annabi Ishaq, har jikansa Annabi Yaqub, saboda Allah ya ce bayan ɗan zai ga jika mai wa min wara Ishaqa Yaqub. Kaga an haɗa su zamani ɗaya. Annabi Musa aka haɗa shi da Annabi Harun a zamani ɗaya. Haka annabawa irin su Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahaya, haka Annabi Suleiman da mahaifinsa Annabi Dawuda. Iz ya kumani fil harsi iz na Bashir fihi ganamul qaum wa Dawuda wa Suleiman. Kaga an haɗa su lokaci ɗaya, mahaifi da ɗan. Sannan haka in ka zo ga Annabi Musa da Harun, amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah bai haɗa shi da kowane annabi ba, domin a shi kafin ya zo daga Annabi Isa zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana kiran wani tsakanin wato fatara ta manzanci, sai da aka samu shekara 500 da wasu shekaru masu yawa sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Kuma a shekarar da Allah zai aiko da annabi, shekarar da ake cimar shekarar giwaye, a wannan shekarar Allah ta'ala sai ya dakatar da kowace mace da ta ɗau ciki na ya mace. Duk matar da za ta yi ciki a shekarar da za a haifi annabi, duk wace mace za ta ɗau ciki, to sai dai ta ɗau cikin ɗa namiji ba cikin ya mace ba, saboda ba a so a haɗa zuwan manzan Allah da zuwan mace, domin yanzu ana maganar namijin mazaje ne zai sauka. Shi yasa sai Allah ya dakatar da kowace mace da ɗaukan cikin ya mace, sai dai cikin ɗa namiji. Haka Maulana Shekul Islam ya kawo. Sannan haka a ran da za a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ran da za a haifi annabi, sai Allah ta'ala ya dakatar da naƙudar kowace irin mace. Duk wata mace da take da cikin da za ta haihu a ranar, sai Allah ya ce a canza shi, ba dai a yau ba. Litinin ta 12 ga watan Rabi'il Awwal, ba wata mace da za ta yi naƙuda a ranar sai Sayyida Aminatu Ummu Sirri wal Asrar, Ummul Barakati wal Barakati. Ita kadai aka yarjewa a ranar ta yi naƙuda, saɓanin kowace irin mace. Ko naƙuda ki ta zo, to an fasa, an dakatar da shi, an yi shifting ɗinsa ya yi gaba, amma ba dai ya tsaya daidai lokacin da za a haifi annabi ba, domin kada wani ya taso ya ce ai lokaci ɗaya aka haife mu da Annabi Muhammadu, bai isa ba. Wannan duka yana daga girmama manzon Allah. Aka kai lokacin haifuwar tashi a cikin daren Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal, rana mai daraja, rana mai albarka, wanda wasu malamai suna ganin ma Litinin ya fi Juma'a. Litinin ta ɗara Juma'a, mutuwar Litinin ta fi ta ranar Juma'a a gurin wasu malamai, domin Juma'a manzan Allah da yake faɗin ranaku masu daraja, da ya ambaci Juma'a sai ce kairu yawmin dala'at alaihi shamsu yawmul juma'a, mafi alkhairin ranar da yinin da rana take huduwa daga gabar ta faɗa yamma babu kamar Juma'a. Kamar ka tambaya annabi ka ce me yasa Juma'a ta yi daraja, ta yi falala, sai manzo Allah ce fihi kulika Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi uhbida wa fihi tiba alaihi wa fihi mata wa fihi taqumu sa'atu. Yace a ranar ne aka halicci Annabi Adam, a ranar aka sa shi aljanna, a ranar aka fiddo shi daga aljanna, a ranar ne aka karɓi tuban shi, a ranar ya koma wa Allah, a ranar za a tada kiyama. Wannan abubuwan guda shida su suka sa Juma'a ta yi daraja. Biyar ɗin da ya shafi Annabi Adamu ne: halitta, sa shi aljanna, fiddo shi, karɓan tuban shi, Mutuwar shi duka a Juma'a aka yi, sai tashin kiyama. Wannan yasa Juma'a sai ta yi daraja. To idan waɗannan guda biyar na Annabi Adam, falalan nan ta sa Juma'a ta yi falala, yaya kake tunanin wanda dan shi aka halicci Annabi Adamu, aka sa shi aljanna, aka fiddo shi, dan shi aka karɓi tuban shi, dan shi ma ya koma wa Allah, kuma dan shi za a tada kiyamar ranar Juma'ar? Sai aka ce ga ranar da ya sauka a cikin ranar Litinin kenan. Ashe wannan Litinin din ta gama, ta haɗe duk wata falala da ake nema. In dai dan waccan halitta ta Annabi Adam, falalan nan guda biyar za ta sa Juma'a ta yi wannan matsayi, ya tunaninka ga falalar ranar da aka ce a ranar aka samar da wanda aka halicci Adamun da lahirar da Juma'ar dan shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah ya zaɓi Litinin. Litinin ma sai aka tura daren ya tafi can ciki, lokacin da ko jaki ba za ka je na kuka ba, ko kare ba za ka je na kuka ba, ko zakara ba za ka je na tara ba. Duniya ta shiru, komi ya tsit. Duniya ta ɗauki wani irin sanyi da ba a taɓa yin irinsa ba, ta ɗauki wani irin ƙanshi da ba a taɓa yin irinsa ba, ta ɗau wani irin adon da ba ta taɓa yin irinsa ba, ta ɗauki wata nutsuwa da ba a taɓa yin irin samun wannan nutsuwar ba. A daidai lokacin Allah ya ce duk mala'ika, duk mala'iku su sauko, kuma taurarin da suke sama Allah ya ce duk a sauko da su ƙasa-ƙasa, a kawo su zo ƙasa-ƙasa cikin Makka. Wadda take gurin Sayyida Aminatu, mahaifiyar Abdurrahman, take cewa da za ta ɗaga hannunta za ta iya taɓa tauraro saboda saukowar shi ƙasa-ƙasa. A lokacin duniya a nutse, Sayyida Aminatu za ta sauko da wanda Allah ya duniya da lahira don shi. A lokacin duk wani gari, duk wani gida da yake Makka, sai da hasken annabi ya shiga cikin garin, cikin gidan. Kuma haifuwarsa da za ta yi, malamai suka ce ba yadda mace take saukowa ta haifi abin haihuwa haka aka haifa annabi, a'a, sai suka ce ƙasan cibiyarta ne kawai ya ɗan tsage, sai manzon Allah ya fito a haske, ya sujuda, ya ɗaga kansa kuma ya ɗaga yatsansa ɗaya yana nuna ba abin bauta da gaskiya sai Allah. A haka ya zo. Da ya zo ɗin nan, ita kanta take cewa ta ga hasken da ba taɓa ganin irin shi ba. To da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce an ɗauki shi na awa ɗaya, ita ma bata san inda aka kai shi ba. An kewaya da shi cikin kauni don kowa ya san shi. Bayan an dawo da shi, a ƙa'ida ta Larabawa, idan suka haifi yaro sukan ba da shi reno, a fita da shi daga garinsu a kai shi ƙauye, ya zama ƙauye kafin ya dawo. To a irin wannan, in matarka mai saurin haihuwa ce, a shekara sai ta haifa maka 'ya'ya da yawa, saboda da an haifa za a kai shi reno. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka haife shi, akwai waɗanda suke zuwa neman reno cikin garin Makka. A ranar da aka haife shi, lokacin da suka fara zuwa neman reno, da yake annabi wani sirri ne na Allah, sai Allah yake ruwar annabin ya iya sake shi da kowace za ta zo ta ɗauka. Yasa sai ka jana cewa ai wani suka zo suka tambaya, in aka ce maraya ne sai su fita. A'a, ba maraicin ne yake korarsu su fita ba, a'a, tsadar annabi ne yake korarsu su fita. Har yanzu ba a samu wanda za ta zo ta yi daidai da shi wurin ɗauka ba. Bayan an yi haka, sai Nana Halimatu Sa'adiyya, saboda Allah ya tsara annabi komai. Kaga in baka manta ba, garin da aka haife shi fa sunan garin Amin. Wattini wa zaitun wa duri sinin wa hazal baladil lamin. Makka ta amsa sunan Al-Amin, sannan shi kanshi wanda za a haifa din Al-Amin, sannan mahaifiyarsa kuma Aminatu. Sannan sai aka kawo wadda za ta ɗauke shi, aka ba ta wasu sunaye masu tsada, ita ce Halimatu, sannan ita ce As-Sa'adiyya. Ma'ana Halimatu daga Halim, mai tsantsar tausayi, sannan mai wanda ta samu rabon duniya da lahira. Ita Allah ya ajiye ta ta zo ta ɗauki annabi a matsayin wanda ita za ta yi renon shi. Duk mata suka zo, Allah ya hana su ɗauka, suka fita. Nana Halima tana shigowa ta ce, Wannan ba aka ce eh gashi ana so a ba da shi reno. Sai ta ce bari in je in tambayi mijina in ya min izini in zo in ɗauka. Ta je ta samu mijin ta ce akwai maraya a gidan nan, akwai yaro da za a ɗauka amma maraya ne, mahaifinsa ya rasu, in ka min izini zan je in ɗauka. Mijin sai ya ce a ki je ki ɗauka, ai Allah ne ya sa yaro mai albarka. Shi bai san cewa ba yaro mai albarka ba, shi albarka ce gaba ɗaya shi manzon Allah. Tana zuwa ya ta ce an min izini, ina yake? Sai ta ce yana cikin ɗaki. Nana Halima da ta doso ɗakin sai ta ga ɗakin haske. Sai ta ce ko matan birni da rana ma fitila kuke kunnawa ne? Sai ta ce ai ba fitila ba ce, tun da na haife shi yake wannan hasken, sallallahu alaihi wasallama. Nana Halima tana zuwa, abin mamaki, a shekarar a inda suke akwai yunwa, jikinsu ya yankwane saboda yunwa, amma tana zuwa da ta ɗaura hannu ta ɗauki annabi. Allahu akbar. Annabi a lokacin kawai sai ya gyara jikinta gaba ɗaya, sai ta dawo kamar budurwa. Ita na Halima jikinta kawai sai ya ɗauki wani sheki wanda da ba ta da shi. Akwai yaronta da take shayarwa, akwai ɗansu guda ɗaya wanda take shayarwa, da ƙyar yake samun ruwan nonon da zai sha. Da ta ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ta ɗaura shi a nonon gefen hagu, sai manzon Allah ya ƙi karɓa. Sai ta juya shi gefen dama, da ta ɗaura take sai ya cika da ruwan nono. Manzon Allah sai ya kama tsotsa. Wannan ɗan nata ya ta ɗauko, da ta ɗaura shi a ɗayan, sai ya rasa me zai sha saboda ba ruwan nono a wanda ta ɗaura ɗan nata. Sai ta gane sirrin yana jikin wannan jaririn da ta ɗaura. Sai ta sa hannu ta ciki, sai ta lakato yawun bakin annabi yana shan nono, sai ta shafa a ɗaya nono da ɗanta yake tsotsa. Tana ɗaura yawun bakin manzo Allah, shi ma nono sai ya cika ɓam da ruwan nono, shi ma ɗan sai ya kama ya tsotsa. Da za ta ɗauka ta fita, mijinta yana waje yana gaggawar Nana Halima ta fito a tafi. Can sai ga Nana Halima ta fito. Da ta fito sai yake ce mata, baiwar Allah, ya haƙuri, koma cikin gidan ki gaya wa Halima ta fito, ina jiranta da Allah. Ya kasa shi da matarsa ba. Sai Nana Halima ta ce ai ni ce Haliman ai. Ta ce ko matan birni kuna da dan nuna wa mutanen ƙauye wasu abubuwa haka. Matata Halima nake nufi, ki je ki kira mun ita, tana cikin gidan. Ta ce ni ce Haliman matar ta kai. Wallahi ya kasa gane ta. Yace to ai Halima ba haka take ba. Ta kada ta raya ya ki yadda. Sai ta ce in dai ke ce a guri kaza akwai tabo a kabarki, mu gani. Tana ɗagawa sai ga taban, ya duba ta sama da ƙasa, yana dai kokonto. Wannan taban ya sa ya yadda cewa matarsa Halima ce. Sai ke tambaye ta ina kika samu haka, kika zama haka? Sai ta ce mar ai jaririn da na ɗauka ne, sirrin yana jikin shi. Shi ne sai suka gane cewa sun ɗau albarka gaba ɗaya. Sai ce to me koman in riƙe miki ɗaya daga cikinsu. Nana Halima sai ta miƙa mara nasu ɗan nasu, shi kuma sai farga sai ce a'a, ya za a yi ki ban photocopy, ni ma ba ni original ɗin rai. Ɗan nasu ta iya karɓa, sai ya karɓa annabi. Mu fa gane ba su fa san waye ba tukuna ba. Yana karɓar manzon Allah, shi ma sai aka yi sabis ɗin shi. Malamai suka ce jikinsa ya dawo kamar ba shi ba. Jakarsu da suka zo a kai da ƙyar da safe, tana ganin manzon Allah ya ta miƙe, da ta wani girgiza kawai sai ƙarfi ya dawo mata. Ana ɗaura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai, shikenan jakunan da suka baro ta da safe dukka wannan jakar ta Nana Halimatu Sa'diya sai da ta riga su gaba ɗaya zuwa Ɗa'ifa. Haka aka je albarka ta ɗauka ta sauka a Ɗa'if. Suka ringa ganin abubuwa na mamaki. Taguwarsu da suke shan nonon hatsan ta yi cika, in an fara tatsan nono sai dai su gaji su bari, ba dan nonon ya ƙare ba, saboda albarka ta sauka a gida. Haka suka yi shekaru 2, suka zo suka nemi ƙari, aka ƙara musu. Haka har lokacin da aka dada annabi sallallahu alaihi wasallam, haka har da aka zo da shi yana da shekara 6, aka ce mahaifiyarsa Sayyida Aminatu Ummu Sir ta yi intiƙali zuwa ga rahamar Allah. Sannan renansa ya koma hannun kakan shi Abdul Muttalib.
Yana da shekara 8 shi ma ya intikali, sai dawo renansa hannun Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali. Yana na hannun shi har ya kai shekaru 25. Da ya doshi 25, aka ce sai ya kai shi gurin Nana Khadijatul Kubra. Lokacin ita mai kuɗi ce a Makka. Ana zuwa ta ce, ice na kawo miki wannan, ku riƙa kasuwanci tare, ki ɗauke shi a matsayin kamar mai kula da harkar ki ta kasuwa. Ta ce na yadda. Ya shiga cikin harkar kasuwa, ta haɗa shi da yaronta Mai Sara. In za a tafi fatauci sai ta ce to ka kula da abin da zai ke yi. Aka fita da manzala shekararsa 24 zuwa da 5. Ana nan haka aka je kasuwanci aka dawo. Da aka zo sai aka ci riba da ba a taɓa cin irinta ba, saboda an tafi da albarka, an dawo da albarka. Nana Khadija da ta gano haka, kawai sai Allah ya ɗauki san Annabi sai ya sa a ranta. Sai take tunanin ita fa tana son shi da aure. Ta rasa ya za ta yi, sai ta kira wata daga cikin yaranta ta ce gashi gashi, ta ce karki damu, ni na san yadda zan shawo kan shi ya ce yana son ki. Ta sa wani abu mai tsada ta ce in dai kin shawo min kan shi ya yadda, to zan baki takwicin kaza na wasu dinarai. Haka aka yi, ta je ta samu Annabi shekararsa 25. Ya ce ya Muhammad, ya kamata ka yi aure ai. Sai ce a to me zan yi aure, wa zan aura? Sai ta ce akwai inda kana so. Wace ce? Sai ya ce za ka auri Khadija. Sai ya ce a Khadija mai kuɗi ce ai, ni kuma kin gaba ni da kuɗi a yanzu a hannuna. Ta ce in dai ka yadda kawai za ta yadda. Sai Annabi ce na yadda. Tana zuwa tana gaya wa Khadija, sai ta ɗau wannan tukuncin da ta alƙawari ta bashi. Hakan aka yi kuma aka shirye da za a aure tsakanin Nana Khadija da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin haka kuma duk manya-manyan Makka, tun daga kansu Abu Jahal, duk wani babba a Makka sai da ya nemi aurenta, ta ce ba ta so. An taru, Warqatu bin Nawfal yana cikin wakilan da za su aurar da ita. Da aka taru aka ajiye kujera guda ɗaya a gidan Nana Khadija. Da aka zo kujerar tana na ba kowa a kai, duk manyan da suka zo har Abu Jahal da ya zo sai tinkari kujerar zai hau, sai aka ci masa mahalan ba gurin ka ba ne, nemi guri ka zauna. Aka hana shi hawa kujerar. Can sai ga Annabi ya taho da tawagarsa, a ciki har da Sayyidi Hamza, Sayyidu Shuhada Jarmai, ya taho da su Abu Talib da manya-manya wanda suke tare suka taho. Annabi ya ci ado, adan da ba adan ne ya kyautata shi ba, shi ya kyautata adan. Domin Annabi, karka ji an ce Annabi ya yi ado ka ɗauka adan ne ya ƙara mar kyau. A'a, shi manzo Allah idan ya sa tufafi masu kyau, idan kyan ya fita, misali inda zai sa kaya ya naɗa rawani, to wannan rawanin da ya sa kaga ya ƙara kyau, inda zai cire shi kuma sai ya fita kyau. Shi kaɗai ne ya sa kwalkwali ya yi kyau, ya cire kwalkwalin ya fita kyau, ya rataye takobi ya yi kyau, ya cire ya ajiye fita kyau. Shi ne kaɗai zai ɗau silke ya sa ka gan shi cif, ya cire silken ya ajiye kuma ya fita kyau, sai manzon Allah. Shi ne mai sa kyau ta yi kyau. Kyau ba ta kyautata Annabi, har tara kyau ba ke sake to kyautata Annabi ba, sai dai shi annabin shi ne zai sa kyau ta yi kyau, amma ba kyau ta sa Annabi ya zama kyakkyawa ba, sallallahu alaihi wasallama. Ya ci adon da kowa ya gan shi yadda kasan wata daren 14. Yana tsakiya ana tafa da shi ana mar kirari. Da aka doso gurin, duk mutanen da ke gurin sai suka miƙe tsaye. Abu Jahal sai ya ƙi miƙe tsaye. Sai da na Hamza da ya zo ya cakume shi, ya kama kan takwabinsa haka, sai na Hamza ya haɗa da hannun Abu Jahal da kan takwabin da ya riƙe ya matsa, sai da jini ya ringa fitowa tsakanin yatsun Abu Jahal saboda matsar da sai na Hamza ya ba. Ya ce kowa ya tashi, ka ƙi ka tashi. Ya ce wallahi ka tashi don ka girmama Muhammadu, in ba haka ba yanzu nan za ka bakunci lahira. Dole Abu Jahal ya miƙe. Sai aka ce wa Annabi ga kujerar ka na ya Rasulallah. Ya kujerar ya zauna ɗas. Da ya zauna sai aka fara neman ina wakilan suwa ne suwa ne. Bayan an gama sai aka ce to ina wakilan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su sai na Hamza suka ce gamu, su Abu Talib suka ce gamu. Sai aka ce to alhamdulillah, 'Yarmu naku za mu bawa, saboda haka Khadija mun aura wa Muhammadu, wanda dama aure ne an gama shi, Allah ya haɗa tun ba yau ba dama. To daga nan ne malamai suka yi saɓani, suka ce wasu suka ce a lokacin sai da Khadija tana da shekara 40, annabi yana da shekara 25. Wasu malamai suka ce a'a, tana da shekara 18 ne, annabi yana da shekara 25. Wasu suka ce tana da 38, a 38, annabi kuma yana da shekara 35. Akwai wanda suka ce haka, saɓani dai. Wanda suka fi tabbata a kai shine sayyida tana da shekara 40, shi kuma yana da shekara 25 aka ɗaura auren. Ita ta zama matar shi ta farko, na Khadijatul Kubra. Ita ce ta ba annabi ayansa duka, ta ba shi maza guda uku, ta yi mamar mata guda huɗu. Mazan nan guda uku malamai suka ce shine akwai Sayyidina Qasim, shine ake wa annabi inkiya da Abul Qasim, sai Sayyidi Dayyib, sai Sayyidi Dahir, su ne 'ya'yan annabi maza guda uku. Sannan ita ta ba annabi Sayyida Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum da kuma Sayyida Fadimatu Zahara Batula. To waɗannan guda bakwai dukansu, ita Sayyida Zainab ita ce aka bawa As bin Rabi. Shi As ɗin nan ɗa ne a gun Sayyida Hala, ‘yar uwar Sayyida Khadijatu. Sai ta ce ai haɗin gida, sai aka ɗauki na Zainab sai aka bawa As bin Rabi. Har ta haifa mar ‘ya'ya guda biyu, akwai Ali, akwai wato Umama, Umamatu bintu Zainab, ita ta haifa mar da wancan As ɗin. Kaga kenan daga jikokin manzon Allah akwai shi Alin, akwai kuma Umama. An ce ita wannan Umamatu ɗin bayan wafatin Sayyida Fadimatu an ce Sayyida Ali ya aure ta. Bayan wafatin Sayyida Fadima, Sayyidina Ali ya auri wannan Sayyida Umamatu ɗin. Sannan ita kuma Sayyida Ruqayya sai aka ba wa Sayyidina Hamza, ta haifa masa ɗa guda ɗaya, aka ambaci sunan ɗan da sunan Abdullahi, da shafi inkiya da Abu Abdullahi. Kaga kenan a cikin jikokin manzon Allah akwai wancan Ali ɗin, akwai Umama, sannan akwai shi wannan Abdullahi, ɗa abun Sayyidina Hamza wanda suka haifa da Sayyida Ruqayya. Sannan da ta yi wa fati a yaƙin Badar, Hamza bai a Sayyidina Usman bai je Badar ba saboda yana jinyar Sayyida Ruqayya. An dawo daga Badar, manzon Allah ya ce a sa sunan Sayyidina Usmanu a cikin wanda za a raba ganima da su, kuma a sa sunan cikin yan Badar saboda yana jinyar yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyida Ruqayya, shi Sayyidina Usmanu kenan. Bayan an gama sai annabi ya ce a ɗauko Sayyida Ummu Kulsum a aura mar. Sai aka aura masa Sayyida Ummu Kulsum, ita ba su haifu da ita ba, ta yi intikali ila rahmatillah. Har annabi ya ce da akwai wata da na ƙara maka ya Usman. Shi yasa aka ambaci da Zunnuraini. Cikin sahabbai ba wanda yake da wannan rabautar sai na Usmanu shi kadai, shine kadai ya taba auren ƴaƴan manzon Allah masu albarka guda biyu. Ita kuma sai da Fatimatu Zahara alaiha salam sai aka hada ta da Sayyidina Ali, ya zama shine mijinta. Ita Sayyida Fatimatu ita ce ta ba wa Sayyidina Ali dan farko, sai aka ba shi suna Al-Hasan, aka haifi na biyu aka ba shi suna Husaini, aka haifi na uku aka ba shi suna Muhsin. Kaga Al-Hasan, Al-Husain, Al-Muhsin. Sannan a mata kuma ita ta ba da Zainab, sannan ta ba da Ummu Kulsum. Wannan duka jikokin manzon Allah ne ta ɓangaren Sayyida Fatimatu Zahra. Banda sai na Alhassan da Husaini wanda suka fi shahara, to akwai Muhsin, akwai mata guda biyu, Zainab da Ummu Kulsum. Ita wannan Zainab din ita ce Sayyidi Abdullahi dan Sayyidina Ja'far ya aura. Sannan ita kuma Sayyida Ummu Kulsum malamai suka ce Sayyidina Umaru Amirul Mu'minin shi ya aure ta. To kaga kenan ashe in ba ta haka ba, ba za mu iya sanin ƙari daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To haka ƴan uwa abin yake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda shi albarka ce gaba ɗaya, ba wai ana ce masa mai albarka ba ne, a'a, Shi barakan ne gaba ɗayan shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ya cika shekara ya zauna da Sayyida Khadija. Dab da shekara 40 sai ya ringa fita bayan gari, a wani kogon dutse da yake shiga ya je zauna a ciki ya ringa ibadarsa. Da ya cika shekara 40, rana ta Litinin, a cikin kogon sai ya ji kogon gaba ɗaya ya amsa.